Al'umma ta samu shugaba maƙaryaci, to ta shiga uku. Na biyu, ta samu malami makwaɗaici. In aka mishi haka a leda baka aka bashi, aka ko na ambulance na gidan shugaban ƙasa da ake jera kuɗi, sai a sa a cikin wani ƙaton ambulance, sai a miƙa maka. In ya raka ce, a ita wannan tahiya tsakani da Allah ake yin ta, ko da da kuke gani duk ma an yi kaza. Ba yi ba ne, ba tsakani da Allah ba ne, shi ma ba tsakani da Allah faɗi ba, kwaɗai ne. Ba ya faɗi gaskiya ba in ba a bashi ba, ba ya faɗi, ba ya ce ba an yi laifi in an bashi. To in aka samu malamai makwaɗita, makaryatan shugabanni, to an shiga uku. Sai sakarkarin mabiya talaka, sakarkaru wanda su duk abin da aka faɗi in an yi zance a tare kawai sai taɓi rai, ya yi ɗan jam'iyyar mu ne, na gari kaza ne, tunda na gari kaza ne, na gari kaza. Da ka taɓa ganin na Malaysia taɓa kashe ka, ɗan garin na kuɗi kashe. Allah raba mu da irin sa Nijar. Allah su ga za mu gane. Da haka nan dan a tsaida wannan fihi ba'asun shadidun, a cikin wannan ƙarfe akwai wato tsanani, akwai yaƙi, kayan yaƙi masu tsanantawa kowane irin kafiri. An gane ko? Wa mana
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama na haɗuwa wannan masallaci da muka saba haɗuwa dukkan mako mako a ranar irin yau Alhamis saboda gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma gashi kamar kullum yau ma Allah ya kawo mana wuri a daidai wannan lokaci yau Alhamis, wato 25 ga watan Safar, hijira na shekara 1445 a kalandar musulunci, wani shi ne wata na biyu, wanda ya daidai da 29 ga watan 8 shekaru 2024 da lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam, wancan na hijiriya shekara 1446. Mun kwana a aya ta 24, yau za mu tashi aya ta 25 a suratul Hadidi. Kuma wannan sura ta zo ƙarshe, ayoyin ta ne na ƙarshe waɗannan, da haka tana khatuma ne, kamar ana rihe sura ne. Daman sura idan ta yi bayanai, to in an zo wurin rufewa akan dawo da bayanan da jan hankulan mutane na su tuna irin bayanan da aka musu a baya da gargaɗi da aka musu don su dora akan inda suka tsaya. Don ka a samu mantuwa ko shedan ya ruɗe ka, ka yi watsi da abin da aka karantar da kai. To sai Allah ya yi mana sura da cewa Allah bai bar ba al'umma haka kara zube.
Ya jera maka annabawa ne domin annabawan su shiryar da ita. Wanda yake nuna maka babu wani fanni da ɗan adam yake zama shiryayye ko mutumin kirki sai bisa hanyar karantarwa annabawa. Duk wata al'ada ka da gado da kai baya iya sa ka zama shiryayye, ko da kana musulmi, idan baka sa musuluncin a gaban ka ba, kana iya sallah da azumi ne, amma kana gaba kana faɗo musulunci da al'adu, to ba za ka zama shiryayye ba. Za ka ga hankalin kirki ma bai ishe ka ba, sai jayayya da hauragiya da gardama, kuma ba a cin nasara da yin ana iya cin nasara ne a miƙa kai gaba ɗaya ta hanyar ilimi, ta hanyar koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'ar da shi ya zo da ita. Shi yasa Allah yake cewa wa laqad arsalna rusulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب، إن الله قوي عزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da kada haƙiƙa arsalna rusulana, na aika manzanni na. Allah ya aiko manzanni shi bil bayyinati, ay bil mu'jizati wal hujjati al bari'a, da mu'jiza. Annabi yake da mu'jiza, shi kuma in mutum bai kai annabi bai ya ce Allah ya mushi karama, an karrama shi da kaza, amma ba a dubin wani da ba annabi ba ce shi ma da mu'jiza. Mu'jiza ta annabawa ce, ita ce ake kira aya, ita ake kira mu'jiza. Wanda ya ba annabawa mu'jiza da hujjoji na zahiri wa dalail qati'a, da dalilai da suke yanke ma kowane mai hankali mai kudiri kudiri shi, dalilin da tabbatar maka iya abin nan da annabawa suka zo da shi shi kaɗai ne gaskiya. Allah haka yake aiko annabawa, baya aiko su ba tare da dalilai masu ƙwari ba. Bayan wannan Allah ke cewa wa anzalna ma'ahum alkitaba, sai muka saukar da littattafai tare da su. Dan alkitaba littafi, ismul jinsi ne, ana nufin littattafai, ko da an zo da shi da siga ta mufradi aka ce alkitaba littafi, ko kamar ka ce mutum ne, akwai mutum da shiga mutum, kaga kowa ya shiga, namiji, mace, yaro, babba, mai rai da mai da wanda ba ma a ba da wanda yake duniya, duk su mutane. Kaga kana nihin kamar mutum ne, amma kana nihin gaci. Wanda shi ya sanya ismul jinsi ne. Da haka Allah ce ya saukar da alkitaba tare da su, littattafai tare da kowane annabi kenan, kowane annabi yana littafi. Wa huwa naqal sidiq, wanda a cikin shi ne ake nakalto duk wata gaskiya tana cikin littafin Allah. Allah ce banda wannan wani mizana, Allah ya aiko annabawa da sikeli, wa huwa al-adl, shine adalci. Sikeli abin da za a auna abubuwa, hatta da hankalinka in dai bai gurɓata ba da shaye-shaye, za ka iya gane gaskiya, za ka iya gane ƙarya. Wato yanzu a ce maka Allah subhanahu wa ta'ala ne ya cancanta da bauta, sai aka ce maka dalili shine Allah ne ya halicci halittu gaba ɗaya, kuma Allah ne ke kula da halittu gaba ɗaya, Allah ne ke kashe shi, ke raya su a san da ya ga dama, a san da ya so, shi ne yake da iko a kansu, ba su da iko a karan kansu ma bare kansu. Kana gama wannan Allah da yake irin wannan cikakken iko da halittaccen da halittar shi aka yi, ɗan uwanka ne na halitta, amma ka buɗe ka ce shi za ka bauta ma ba Allah ba, ka taɓa san Allah ba. Kaga waɗannan mizani ne na adalci da za ka iya gane. Wa qala hu Mujahid, Imam Mujahid shi ya ce abin da ake kira al-mizan huwa al-adl. Wa qala Qatada wa ghairihi, Imam Qatada da wasu malamai, wani ma wasu malaman ma da ba shi ba, Su kuma abin da suke cewa wa huwa al-haq shine gaskiya. Allazi ita wannan gaskiyar da in aka faɗe ta hankali ma ingantacce yana karɓa. An gane ko? Wane ne hankali ingantacce? Hankalin da ba a gurɓata ba ta gurɓata tarbiyya. To ne da aka tarbiyyanci ɗan adam wajen rashin tsoron Allah, to ba za a iya koya mishi rashin tsoron Allah ba sai an koya mishi tsoron wasu. Mayu, gobe da nisa, sihiri, aljanu, in ma ka dangare ya motsa mujiya in sai kuka da tsoron ka. To sai an haɗa shi da tsorace-tsorace sai a raba da tsoron Allah. Amma duk sanda ake so a gama ka da tsoron Allah, sai an raba ka da tsoron kowa. An kulla alaƙa ka da Allah tsantsa cewa ka ga abin da za ka ci da wanda za ka sha da farin cikin da za ka yi da baƙin cikin da za ka yi, Allah ya gama rubuta shi kafin ka zo. Ba za ka kauce ma abin da Allah ya tsara maka ba. Illa kana iya yin addu'o'i, Allah da ya tsara wani abu mai kyau, mara kyau kai zai same ka, sai Allah kamar da muka bayani a satin ba, sai Allah ya rage wannan abin mara kyau. Ko ya rage shi ya kwashe shi duka, ko ya raba shi biyu, ko ya raba shi 10 ka samu tara, ko ya raba shi 10 ka samu ɗaya. Addu'a takan iya canza wani abu, amma addu'ar wa aka roƙa? Wa ya rubuta abin? Wa zai canza? Duka aikin da nashi ne, la malja wa la manja minhu illa ilayhi. Babu wani wurin tsira ko wurin mafaka sai gare shi. Idan aka kulla alaƙa da wannan, zaka ji baka da shakka ko shayi na kai aiki da gaskiya ko da ka bi gaskiya, ko ka riƙa shayin ya zan rayu. A'a, ai rayuwar ka tana hannun Allah. In ka ganka cikin wahala, Allah kaddara a daidai wannan kwanukan, a wannan shekarun, a wannan watannin haka za a yi. Inda suwa kake alaƙa sai wani abin ya same ka. Amma idan ka ganka cikin jin daɗi, kuma idan Allah ne ya ga dama haka, kenan zamanin da ke cikin wahala kai haƙuri, zamanin da kake cikin jin daɗi kuma kai shukura, kai godiya wa Allah. To malamai suka ce wannan shine gaskiyar da take ɗarsuwa cikin zukatan bayan Allah matuƙar hankalinsu bai taɓu ba. Al-mukhalifatu, ita gaskiyar da ta saba ne ara'i ga ra'ayoyin mutane, ra'ayi na banza haka kawai. Wani mutum ya yi tunani ko mun tsohon shi, ko mun daɗewar shi, ko mun mulkin shi, ko mun kuɗin shi, tunanin shi ba zai zama wani abin da za a dogara da shi ba, ko bayanan shi ba zai zama abin da za a dogara da shi ba. Ana dogara ne da abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce da shi. Allah sa mu gane. Wani shine girmama annabi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih wa huwa wa yatluhu shahidun minhu. Shin yanzu wanda ke kan hujja daga Allah, ita ce wahayin da Allah ya yi annabawa da shi. Wa yatluhu, yana karanta littafin Allah, yana aiki shi, shahidun minhu, shi ne shaidu ne akan wannan littafin da Allah ya yarda shi, wanda yake kan haka yana daidai da wanda yake kan tabargaza da gabanniya da al'adu da biye-biyen ababen bauta da ra'ayin turawa da na Yahudawa da na maguzawa da na kaza da kaza. Hankalinsu da nutsuwarsu za ta zama ɗaya? Ba za ta zama ɗaya ba. Fitratan lahi lati fatara nasa alaiha. Shi asalin halittar Allah da ya halicci mutane a kanta shine su goyi bayan gaskiya. Za ga ɗan adam duk inda ka gan shi, in ba wani ba lalatacce ya lalata shi, to yana son gaskiya. Shi yasa daga an faɗi gaskiya za ka ga duk mutanen da ba su da iyayen gishi na shaiɗanu na mutane ko aljanu suna karɓar gaskiyar nan take, za ka ga sun yarda, sun gamsu, abin ya dace da hankalinsu. Wanda shine asalin halittar ɗan adam, ba a halicce shi ba lalatacce, ba a halicce shi ba azzalimi, ba a halicce shi ba mai yaudari. Wanda duk daga baya ne yake haɗuwa da wannan shirin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mu kula da tarbiyya, mu kula da kula da ƴaƴanmu, mu kula da matanmu, mu kula da ƙannenmu, mu kula da iyayenmu ma. Dan kana iya kai wani wurin da iyayenka za ka ba su tarbiyya, su kuma za ka su baka tarbiyya, kamar su aka yi sani ko, amma akwai lokacin da ɗa yake kai marhalar da hatta da iyayen shi suna iya karɓar tarbiyya wurin shi. Ya kai babban malami, ya kai mai nutsuwa, mai hankali, duka yana wannan toka ko mahaifan shi
Za su ƙaru da iliminsa. Kamar yadda mahaifan annabawa sun ƙaru da ilimin ƴaƴansu. Haka ne? Ai ba a gama waɗannan annabi din da mahaifin shi, inda mahaifin ba annabi ba ne, da haka wannan mahaifin bai kai wannan ɗan nashi ba. Kuma dole ba zai kai kayan hankali da basira ba. Haka sahabban annabi, hatta da nasabar su da tabi'ai sun ƙaru da ilimin, sun ƙaru da fahimtar su. To haka Allah ke mutane masu furasa da fahimta wanda suke bisa fitira. To da haka manzo Allah ce a kiyaye irin wannan. Sai ke ce mana kullu yulad kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Duk wani abin aihuwa da ake aihuwa, duk ɗan adam da za a haife shi, ana haifar shi ne akan mutumin kirki, musulmi, mumini, mai hankali, mai imani. Illa kana abuwahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisani. Sai dai iyayensa da suka haife shi, idan ma Yahudawa ne, zai tashi a tarbiyyar da Yahudanci. Ƙarshe kashi 99 cikin 100 Yahudancin za su yi, haka Nasara Nasarancin za su yi, haka Maguzawa da Majusawa Maguzanci da Majusanci za su yi. Amma asalin shi an kallace shi a mutumin kirki. Zuwa suka lalata shi? Iyaye. Kaga yanzu idan wannan ya ce ba za a gyara shi ba, ce an saba ma uwayen shi, to yana so ya nuna maka cewa shi ya girmama uwayen shi da Allah. Ai iyayen naka ne suka yi sanadiyar lalacewar ka. Da haka duk wanda aka ga ya sanadiyar lalacewar ƴaƴan shi ko al'umma shi, dole ne malamai masu wa'azi na gaskiya, masu karantar tauhidi, su zo da shi din da ƴaƴan nashi duk a karantar da su addini, a saki su tarbiyya, a raba su da wancan kwamata, a raba su da wancan rashin hankali, a raba su da wancan hauka, a dawo da su kan daidai. Ko sun yi zahi, Allah ba su haƙuri, in ma sun ga daidai, Allah ba su haƙuri. Saboda a haƙiƙa mahaukata ne, sun samu gurɓatuwar ƙwaƙwalwa, kabirin an kabirin. An gane ko? Don haka wannan shi ne abin da Allah yake nufi da fitartar lahi da ke fatarar nasa alaiha. Allah ke cewa a wani aya daban, was-sama'a rafa'aha wa wada al-mizan. Allah ya ɗaukaka sama, ginin daga nan Allah ya sanya adalci, ya sanya mizani. Me ya sanya aka yi haka? Allah ce li yaqumun nasa bil qisti, dan a tsaida ma mutane gaskiya da adalci. Ai bil haqqi wal adali, shine a tsaida musu gaskiya cikin maganganu da ibadu da ayyuka da kasuwa da sana'a da noma da kiwo da aikin kanti da aikin ofis da aikin biro da aikin jami'an tsaro da aikin kaza da aikin kaza, dukkaninsa a tsaida gaskiya da adalci. Kada wani ya yaudara a cikin aikin shi ya gurɓata ma ƙasa ta iyaka. Wannan gurɓace ƙasa ta zama to ta shahi al'umma. An aihi wasu mutane sun zo cikin gurɓataccen yanayi, sun haɗu da talauci, sun haɗu da yunwa, sun haɗu da rigima, sun haɗu da wayan, sakamakon wani da ya zo ya ƙi yin aikinsa, ko ɓangaren polis, ko ɓangaren soja, ko ɓangaren ma'aikatan gwamnati, ko ɓangaren sarakin gargajiya, ko ɓangaren malamai, ko ɓangaren 'yan kasuwa, ko ɓangaren mata na aure, ko ɓangaren maza. Kowaye ya kauce daga hanyar da aka tsaida shi, ya ƙi yin adalci, sai ya samar da al'umma kuma wannan al'umma kuma guba za ta riƙa naso tana cutar da mutane. An gane ko? To menene wannan adalci da gaskiya? Wa huwa ittiba'i rusuli, shine biyayya wa annabawa. Ba ka da wani gaskiya, ba ka da wani adalci matuƙar ba annaba kake yi ba. A ka dace da demokuraɗiyya, ka dace da mulkin jari hujja, mulkin gurguzu, mulkin wane ne, mulkin gargajiya, abinda ga daɗiya da hankali, dukkanin ku da ku da yan demokuraɗiyya da yahudancin da kiristancin da kaza da kaza, dukkanin ku shara ne. Ba ku da amfani, ba ku ka alheri cikin ƙasa. Me yake ka alheri? Biyayya wa annabawa. Dan su ne masu hankali, sauran duk ba masu hankali ne. Sai an mai da an mai da shi mai hankali. Annabawa ne suka masu hankali. Wanda duka gani mahaukaci ne gyara shi. Amma annabawa su da Allah ya ce ma masu hankali. Da haka gaskiya da adalci ne ittiba'u rusuli, biyayya wa annabawa gaba ɗayansu, bima akhbaru bihi, cikin abin da suka ba da labari a gaskata, ba sai an cewa ka auna da hankalinka ba. Yau dai kai da daman mahaukaci ne, wani hankali gare ka? Hankalin ne ake so ka yi. Ya za ka yi kai awo da abin da baka? Kaga kenan ba zai yi ba. An gane ko? Wa ta'atuhum, da kuma musu biyayya cikakka, fi ma amaru bihi, cikin abin da suka ba da umarni na ayi. Fa innal ladhi ja'u bihi, lalle hakika abin nan da suka zo da shi, wa huwa al-haqq, Shine gaskiya allati laysa wara'ahu haqqun, wanda babu wata gaskiya bayan abin da annaba suka, babu gaskiya a ciki. A akwai gaskiya a wannan tahiya saboda ai ana demokradiyya, ai ko a ƙarya ce ba a yi, ba wata gaskiya, maƙaryata ne suka ma ƙaryar da decoration. Ku a matsayin ku na marasa hankali kuke ganin ado ce, kuke ganin gaskiya. Babu inda za a zalunce ka ko a cuce ka. Wali hada, saboda haka ma ya qulul mu'minuna, mu'mine suke cewa idza tabawwa'u, idan suka shiga aljanna, idan suka samu kansu sun shiga gurfatil jannat, mana manya-manyan gine-ginen aljanna, wa manazil aliya, da manya-manyan mazaunayya maɗaukaka, wa surur, da kuma manya-manyan gadaje, da kuma manya-manyan kayan alatin da duniya ba a taɓa ganin shi ba. Mi ƴan mu'mine suke cewa? Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah wanda ya shiryar da mu ga zuwa wannan aljanna. Gwadaban da ake bi a zo aljanna shine gwadaban da annabawa suka bi. Biyayya ga umarnin annabawa, hannuwa da hannun annabawa shine gwadaban da zai kai ka aljanna. Duk wanda ya sake shi daidai da mita ɗaya, wallahi tallahi ya tahi ya halaka. Da haka ku dawo kan daidai, ku dawo kan layi, ku dawo kan wannan. Bare ma wani ma bayan sakin nashi sai ya dawo. Ka san ita hanya aljanna zuwa ake dukan tawanwai tahiya ce kare ake. To kai wani sakare ne ana tahiya aljanna zai dawo. Yana da ka ganka a hanyar aljanna kai ka dawo ana kura zama da kai, to ya ke a guje ka danne mota ka wajen 200, mutane sun danne mota a 500 suna nuha aljanna, kai ka danne ta a 200 ka dawo wuta. Kuma sai a wani ya wahala ya ce ma mahaukaci. To wannan shine suke cewa mun gode Allah da ya shirye da mu akan wannan. Ba mu isa mu tsara ma kanmu wannan tsarin na shirya ba in ba dan da Allah shirye da mu. Laqad ja'at rusulu rabbina.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Haqiqa.
ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Sai su ce laqad haqiqa ja'at rusulu rabbina bil haqq, manzannin Ubangijinmu ne suka zo mana da gaskiya a rayuwar duniya, bin abin da suka zo da shi shi ya kama na. Jama'a kun gane bin annaba shine zaman lahiyar dan adam. Amma ki ake kawo muku tarkacen banza, mazinata, masu yan luwaɗi, masu alfasha, yan iska, mashaya giya da taba, wai a ce wai su ne wai wani hasana birgiya abin koyi da su. Shashashin duniya ka karkaru wanda a duniya ba komi ba ne, masu amfani da dabbobi da kariya da kare, mashaya giya gigitattu, wanda mutumin da bai san ba gaba bai san ba baya. Ana maka magana ga ingantattun mutane da zaka bi su, kai kana shirme, ana tsare ka. An gane ko? Sai Allah ke cewa wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Allah ce mun sabkar, ma'ana mun sabkar da hukunci da ilimin gano ƙarfe a ƙasa. Shi ƙarfe a ƙasa yake, ba daga sama aka sabkar da shi ba. Amma ilimin da za a gano aiki da shi da yadda ake tace shi daga ƙasa, in Allah bai sa ba an yi. Ku duba tun da makera suke cin tama su daho dutse, lokacin akwai kiriyoyi, a tara itatuwa a tab banka musu wuta sai an tace ƙarfe. Yanzu ma gidajen ƙarfe da ake yin roduna da wane ne da wane ne, ba wuta ce ake sawa ba? Da wuta ce ake sa da ziga zigi a yi ta furawa sai an huda ƙarfe. Wannan ilimin banda ɗan adam wa Allah ba wannan ilimin. Domin ka taɓa ganin saniya tana hudda ƙarfe? In ta hudda me za ta yi shi? Awaki da tumaki da raƙuma duk wannan ba ake su mai. To Allah ne ya sabkar da wannan ilimin ya sanya shi ga gaskatar ɗan adam. Shi wannan ƙarfen waje alnal hadida rad'an, sai aka sanya ƙarfe ya zamanto kariya, ba da tsaro liman abal haq, ga wanda yake gaskiya. Shi yake ba da kariya ga la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce gaskiya. To duk wanda ya bijire mata, wa anidahu, ya ma gaskiya tsaurin kai, ba da qiyamul hujjati, bayan hujja ta tsayu akan shi, an ganar da shi alaihi akan shi, to shike da sai ayi amfani da ƙarfi. In takobi za a sa a datse mishi kai, in kibiya za.
Ba wai rai shi bai kai darajar imani ba, shi kuma rai ya fi sauran abubuwa tsada da daraja. Idan kana jin yunwa, kaga yunwa za ta kashe ka, haram ɗin da Allah ce haram ce, sai ka ci kayanka, kai ta sabka daga kanka, saboda ni ranka ya fi da ka mutu gara ka keta haram. Kun fahimta? Amma idan kafirci za ka yi, to gara ka mutu da ai kafirci ba amfani. Mun yi wannan bayanin satin da ya wuce ko? Mutuwa ta fi amfani akan kafirci. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Makka bayan annabta shekara ɗaya na bin ɗaya har shekara 13. Ana yi masa wahayi na surori Makkiya. Wa kullaha, dukkanin surorin nan suna jayayya ne da mushrikai akan shirkarsu. Wa bayanin, suna yin bayani cikakke yadda a gane girman Allah, a gane na ƙasa ta gumakan da ake bauta ma. Wa idahi tauhid, suna kuma huto da zahirin yadda ake kaɗaita Allah da bauta. Wa bayanat, da bayanoni, wa dalalat, da dalilai. Falamma qamatil hujjatu, sanda hujja, amarahum bil hijrati, sai Allah ya umarci manzon Allah da magoya bayan su yi hijira daga Makka su koma Madina. Wa amarahum bil qitali, Allah kuma ya umarce su da yin yaƙi bisuyuf, da takubba, wa darbir riqab, Allah ce ku daki wuyayen arna. Tsoron Allah to shi yake yaƙar bayin Allah, ya hana shi tsoron Allah. Kun gane ko? Jahili ya yi shi amfani. To aka samu shugaba malami, an yi sa'a. In ma aka rasa shugaba malami, to har yanzu dama bata faɗi ba. Me za a yi? Sai shugaban ya nemo malamai masana Allah. In nace malamai, ba ka ba a nemo ƙwararren likita, shi ana buƙatar shi a kai shi wurin ƙurji. Raika malami ne kai na ƙurji da wankin ƙurji, to wurin ƙurjin za a kai ka, ba malami ba ne. A'a, kai daktar ne, injiniyar, ka iya haɗa gida, ka haɗa gini, sai a ji a kwaɓa masu minti, ka je wurin ka yi tsaye, malam ne a nan. An gane ko? Duk wani malami da yake barazana, to malam ne na wuri kaza, sai a kai shi. Amma malamin da ya san Allah, ya san karantarwar Allah, ya san karantarwar manzon Allah, to sai a kashi ya zamanto yana karantar da duniyar wannan zamanin. Ba za a rubuta ba a mai mate, wato mai ba da shawara ga shugaban ƙasa, ko mai ba da shawara ga firaminista, ko mai ba da shawara ga gwamnan jiha, ko mai ba da shawara ga ministan ko shugaban asambile. A'a, suna da masu ba da shawararsu, sai su ɗauki kayansu. Idan da abu ka ba da shawara, za a cika takarda, ka kai takarda ka ta aihuwa da ƙarfi ɗinka, a rubuta sunanka da adres ɗinka da shekarar da aka aihe ka da inda aka aihe ka, a rubuta ka kwansanye mai ba wa na shawara akan harkokin siyasa, akan harkokin tsaro, akan harkokin tattalin arziki, akan harkokin ilimi, akan harkokin noma. Shawaran ma akan abu kaza ne za a baka, ba duka za ka ba da ta ba. In an nema ka ba da, in an ga dama a ɗauka, in an ga dama a bari. To malamai su ba shawara suke ba da. Kai wannan sai a baka wannan kati, a baka jan fasfo, jami'in diplomasiya ne na ƙasa, in ka shiga duniya ba ɗan tare ka ba. To malami ba irin wannan ba ake bashi, ba a bashi jan fasfo, shi ba jami'i ba ne, dan shi ba ma ba da shawara ba ne. Dan in ka ce mai ba da shawara ne, yo ai ka raina shi. Domin ta shawara sai in an ga dama za a ɗauka, in ba ga dama sai a je ko. To shi kuma malami zai faɗa Allah ya ce, annabi ya ce, ita kaɗai ce kuma gaskiya. Allah shi ma shawara ce ke ba shugaba? To shi malami zai faɗa abin da Allah ya ce ne, da aka shi kakaki ne, lasifika ce mai kai magana nesa, amma mai magana yana can yana yi, Allah ne ke yin magana, malamin ya isar. Shi ko Allah bai baka ba shawara, umarni ya baka. Da haka zaka ji malamai sun ce to jama'a shugabanni, ku tsaya ku yi adalci, kar ku cuci al'umma, ku yi gaskiya, kowa ya san ana yi. Ba shawara ba ce. Yo da can ba a ɗauki ba malaman a matsayin masu yin wa'azin ana karɓa shekarun mu 63 kullum ana gangara rami, da suka ɗauko masu ɗaurin ƙunshi waɗanda suka iya gini suka ka suka ba da shawara, yo magini ya ku ɗauko kurege ma, shi ma injiniya ne. Kun tattara jahilai ku ba ku shawara. Ai wannan jahilai ne kuka tara. Likita komin ilimin shi Ilimin likitanci kadai gare shi, bai da ilimin yadda za a rayu, domin malami ne ya san me za a yi a gobe kiyama in an je, shekaru nawa za ta yi kanta tashi. To in ta zo, ga labarin, ga yadda za a yi, ga mahuta, ga mashiga, ga yadda aka fara duniya, me aka fara yi. Amma kakkace mu ne manyan masana na ƙasa, ku ne ƙanana, dan a gona ya kamata a san ministan gona. Ka fahimci da wannan, ɗan ƙaramin mai ilimi ne kai, kana da amfani ƙwarai. Kuma mun jima muna da irin ku makera, ai ga sunan, ba furobezoji ba ne, sun yi kankaye, sun yi antakwariya, sun yi boro, sun yi hankalin masu mulki, sai su karɓi waɗannan malaman, su riƙa karɓar wa'azuzzukan su a matsayin sinadarin da za su gudanar da mulki. Sai kaga ƙasa ta tashi. Shi ya sanya Turawa ba su tashi suka ci gaba ba sai da suka haɗa kai da malaman su masana a Taura da Injila. Haka nan idan mutum ya kalli Saudiya, kai ka kalle ta, ka tsaya ka lura da ita, ta hi garin ko ba? Birnin Makka ya hi garin? A Afirka akwai garin da ya kai Makka? Har duniya ko akwai garin da ya kai Madina? Ya kake ga gine-gine? Ya kake ga hanya kamar wasa? Ya kake ga aiki kamar wasa? To wai ka san ban daɗewa ka fara wani abu? Kawai haɗa kai ne aka yi tsakankanin Muhammadu bin Sa'ud, wanda yake shi mai mulki ne, da Allah ya albarkaci mulkin shi, sai ya ce, to kai Muhammadu bin Abdul Wahab, kai malami ne, ni mai mulki ne, ni ga takobin datse kan mu, ga gidan kasan da sansa mugu, ga 'yan sanda za ka kamo mugu, ga ya munu mugu in tura ciki. Muhammadu bin Abdul shi kuma ga ilimin da zai ce kaza, ko da kaga akwai alheri a cikin shi, karkon kihi zai kar a yarda da shi. Ya tace, ya tace, aka ɗora ƙasa kan tauhidi, aka hana shirka, aka hana bidi'a, aka kama 'yan bidi'a, aka kama mushrikai, aka kulle su, wanda suka cancanta a sare aka sare. Aka tambaye malamai me hukuncin waɗanda suke ɓata mana yara su kakwaya suna saidawa? Suka ce ai wannan suna ya fa'auna fil ardi fasadan ne, ai su Allah yake nihi, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan.
إنما جزاء الذين يحاربون.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم.